Saboda yadda na ga kun gudanar da wannan jawabi, yadda kuka haɗo kanku kuka zo gidan gwamnati domin son ku ga kun ga gwamna kuma kun yi masa jawabin abin da yake tafe.
Wannan gaskiya ne.
Duk da cewa ba ku sanar da mu ba, ba ku rubuta ba.
Na'am. Haka yake. Na'am.
Yanzu yadda na fito da tawaga za mu shiga mu biya 'yan fensho kuɗinsu.
Allahu akbar. Ya saka da alheri.
Wataƙila akwai 'yan uwan kuma a ciki.
Ƙwarai kuwa.
Na hango ku cewa an rufe gate. Haƙƙi ne kuma a kaina in saurare ku. Shi ya sa na juyo na bar wancan na zo in gan ku, in ji me ke tafe da ku.
Allahu akbar.
Kuma na ji, kuma na fahimta.
Na'am. Allah saka da alheri.
Ina so in tabbatar muku
Na godiya.
kamar yadda muka karɓi waɗannan koke-koke da kuka rubuta a jikin takardu manya-manya.
Takardu.
Da Allah shi je ina. Tsaya a nan mana. Gwamna yana magana, kowa zai je wani.
In Allah ya yarda, a yi shiru. Wannan koke-koke
Aboki.
da kuka kawo,
Ka yi haƙuri.
musamman irin da ake yi wa manzo sallallahu
Malami.
Allahu alaihi wa sallam.
Ina son tabbatar muku yadda kuka zo wannan a maimakon miliyoyin al'ummar musulmi maza da mata, gwamnati za ta duba. Kuma in Allah ya yarda za mu ɗau mataki wanda bai saba wa shari'a ba. Abin da nake so shine kamar yadda kuka zo a haka, a je a rubuto wa gwamna takarda, wacce ita takarda ita ce za a yi amfani da ita daga nan har kolin kolin kolin.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Shugabannin ku da waɗanda kuka yarda da su, su rubuto min takarda na wannan kuka ko koke-koken da kuka kawo.
A'a.
An gama. Mai girma gwamna, wa za mu ba?
Mu kuma za
A mu mun san wanda za mu ba, dan girman Allah ku shi.
Da Allah ku
Dan girman Allah ku shi.
Manya-manyan malamai
Dan sai da lujudu ku shi. A ba dan Allah.
waɗanda za su duba. Na ji wani yana cewa akwai bidiyo na abubuwan da suka faru. Wannan bidiyo za mu same ta, kuma za ta zama shaida akan irin abubuwa da aka yi. Amma ina kira gare ku, kamar yadda na ga an rubuta a ɗaya, ana son gwamnati da sauran shugabanni na addinin musulunci su ɗau mataki.
Gaskiya ne.
Sai kuma wani ya ce in ba a ɗauka ba za su ɗau mataki. Wannan mataki shine nake so in ja hankali.
Mun gode. Allah ya saka ma da
Akwai doka wacce bisa kanta muke tafiya. Addinin musulunci muna da dokoki a mulki, tsarin mulki wanda kundin Najeriya ya bayar, akwai dokoki. Saboda haka kada a je a wuce gona da iri.
Gaskiya ne insha
Tunda kuka kawo kuka, sai ku jira, mu kuma mu sa kwamiti a yi bincike, kuma duk abin da za a yi kuna gani da ku za a yi.
Alhamdulillah.
Al'umma suna
Alhamdulillah. Gaskiya ne.
Ima ya kama ku je ku ba da shaida, za ku je gaban
Za mu. Gaskiya ne.
Za mu je.
Allah ya ƙara ma lafiya. Allah ya ƙara hajiya lafiya.
Jihar Kano da kuma al'ummar jihar Kano, kaso 99 musulmai ne, kuma dukkan albarka tana cikin jihar Kano. Kuma kamar yadda ake faɗa ko ba a faɗa ba, wannan jiha jiha ce ta masoya manzo sallallahu alaihi
Ko an ki ko an so wallahi.
Saboda haka ku yi haƙuri, a je a rubuto a kawo mana takarda, mu kuma za mu ɗauka.
Mun ji mun bi kuma za mu yi insha Allah.
Kuka zo haka kuka gan mu lafiya, Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da ku gida lafiya.
Amin ya Allah.
Allah ya kare jihar Kano, ya kare
Amin.
Duk wasu masu son kawo mana fitina a jihar Kano, Allah kai mana magani.
Mala'ika.
Allah ya baka ikon sauke nauyin da yake kanka. Da wanda ma aka dora ma, Allah Ubangiji ya baka ikon sauke nauyin gaba ɗaya saboda Annabi da Alƙur'ani.
Ga wakiliyar mata da ta zo kuma muna yi miki barka da zuwa maimakon dukkan mata musulmai wanda suka
Dan Allah, dan Annabi ku shi.
Je a rubuto, ina so a nan a nuna mana su wane ne shugabanni.
Sai
Su shiga suna ina?
Ga mu nan.
To a je ku je.
Ga ni nan
Shiga. Kamar da shiga kaga.
A'a, haba masoya manzon Allah.
A mala'ika, mala'ika. Ka ji magana sa, kana ji, ni mun yi magana da shi.
A kawo wa sakataren gwamnatin jihar
An gama wallahi. Wallahi an gama.
Ga ofis ɗinsa a can.
Na'am.
Amma in kun bashi, ku tabbatar an buga muku stamp cewa an karɓa, kun karɓi wannan kwafi.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Saboda wannan ita ce shaidar ku na cewa kun kawo wannan takarda.
Na'am. Gaskiya ne, masoyin manzon Allah.
Yaushe za a kawo masa? Gobe?
Yau, yau. Ai an gama shi.
Za a kawo ta gobe.
Za ku iya zuwa ƙarfe 10 ko?
Eh, za mu iya zuwa.
To 10, ofishin sakataren gwamnati. In kun bashi ya buga muku stamp, ku karɓa acknowledgement, ku ajiye mu kuma ku jira mu. Amma kafin ku tafi, ga Malam Aminu ya kamata ya yi addu'a.
Gaskiya ne.
Yawa, to zan miƙa miki ya muku addu'a.
Allah ya saka maka da alkhairi. Mun gode.
كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka ka taimaki mai girma gwamna. Ka tabbatar da shi akan musulunci, ka tabbatar da shi akan adalci, ka masa albarka wannan gwamnati ta sa, Allah ka albarkace ta. Wasu ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya taimake ku.
Amin.
Allah ya kare mana martaba Annabi sallallahu alaihi wasallam da musulunci ga baki ɗaya. In kuma sha Allah yadda mai girma gwamna ya faɗa. Mai girma gwamna, kun ga kamar yadda ya faɗa muku, zai shiga taro ne. Amma da ya hango ku, da mai girma gwamna ya hango ku, ya ce a dakatar da wancan taro zai saurare ku. Wannan girmamawa ce daga mai girma gwamna. Saboda haka muna ga ai ladabi an kawo, insha Allah ko mai girma gwamna zai ɗau mataki. Muna fata Allah ya ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.
Allah biya buƙata duniya da lahira. Allah biya
Allah ya saka. Ai mu an gama mana.
Ya Rasulullah.
La ilaha illallah. Yes. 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 Yes.
Yawa ya mu hoto da yes.
Ai a ta da muke live video muke ne. Live video muke.
Kuma shagir. A baya hoto. Hotuna.
A zo a yi hoto.